Duk wanda yake jin tsoron kar kaddara ta sharri ta auku a kansa, ko wanda yake fatan kaddara ta sharri ta rabu da shi, ko wanda yake neman kaddara ta alheri ta same shi ta maye gurbin kaddara ta sharri, ya yi addu'a. Bayan Allah ya halicci kaddara kuma ya ce dole ne, sunnarsa ce kauniya, dole kaddararsa ta yi aiki a kanmu, sunnarsa ce shar'iyya, dole mu yi imani da kaddara. To kuma sai ya sake kawo mana hanyar da za mu iya samun wato magance matsalolin kaddara a kanmu ta hanyar addu'a. Hadisi ne tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Imamu Tirmidhi da waɗansu cikin ashabu sunan suka ruwaito daga Salman Alfarisi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La yaruddul qada'a illa du'a, wala yazidu fil umri illa albir." Ba abin da ke canza kaddara sai addu'a. Ba abin da ke ƙara wa mutum tsawon kwana a rayuwa bayan Allah ya kaddara masa iya daɗewar da zai yi a duniya sai kyautatawa da nagarta. Waɗannan biyun suna iya canzuwa a wurin Allah, kuma dama Allah ne ya yi ƙaddarar, kuma Allah ne ya yi abin da ya maye gurbin ƙaddarar.
In dai ba ta rasuwa ba ne, to duk wanda aka faɗi wannan addu'a a wurinsa kafa bakwai, cewa manzon Allah ya ce zai samu sauƙi, kuma wallahi na amince haka ne. Wallahi ba ni da kokonto, haka ne. Abinda manzon Allah ya faɗa gaskiya ne, babu kokonto akan haka, tabbas gaskiya ne, saboda bai magana akan son rai. In dai likita za mu je asibiti, ɗan adam irinmu, ya zauna ya duba, ya yi x-ray ko ya yi CT scan ko MRI ko ya yi blood test, ya ce kaza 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 ya dame shi, ga magani a kiyaye, in an sha za a warke, mu yadda. Sannan annabin da Allah ya turo mana ya faɗa, ko muna kokonto? Mun yi adalci? Ba mu kyauta wa kanmu ba. Don haka ita wannan addu'a, kowane musulmi in bai haddace ta ba, ina roƙo daga yau da ka ji ta ka haddace ta a daren yau. Ko bacci ban baka permission ka kwanta kai ba sai ka haddace ta. As'alullah al-azim rabbal arshil azim ay yashfiyak. Duk inda ka je gaida mara lafiya, insha Allah ta'ala a kusa da shi ka tsaya ka karanta wannan addu'a, in Allah ta'ala ya yadda zai samu lafiya, in Allah ya yadda.
Wallahi ba wani ɗayanmu da zai shiga wata damuwa duk girmanta a duniya ya yi wannan addu'ar da kyakkyawan niyya, wallahi ba zai taɓa wuce minti 5 Allah bai yi masa damuwarsa ba. Akwai addu'o'i, wato yaƙininmu ne baya da ƙarfi, shi sa ba ma ganin tasirinsu. Kaga faɗin manzan Allah, "Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim." Wannan addu'ar tasirinta a rayuwar ɗan adam, wallahi ta fi a maka kyautar miliyan 100 in ka san tasirin. Saboda babu wata bala'i da zaka shiga, ko wani ya zo zai takura ma ko zai cuce ka, ka karanta wannan addu'ar, Allah bai tsamar da kai ba, ba zai yi ba.
Ayar ƙarshe ta Suratul Tauba, in kana karanta ta kafa bakwai da safe, bakwai da yamma, babu wata musifa da ta saso sai Allah ya danne maka ita. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kafa bakwai da safe, bakwai da yamma.
In kai sallah ka zo wajen addu'a ta ƙarshe, musamman baka sallame daga sallah ba, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri wa adhabil qabri, la ilaha illa anta. In ma bayan sallan ne ka yi so uku, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri wa adhabil qabri, la ilaha illa anta. To ka sa sulke a nan duniya, ka sa sulke tsakaninka da kafirci, ka sa sulke tsakaninka da talauci, ka sa sulke tsakaninka da shiga wuta. To sai me daga nan? Alkhairi ya gama haɗuwa.
Wallahi duk sihirin da ya kama mutum, malamai suka yi ittifaki, duk sihirin da ya kama mutum, in aka samu mai tsoron Allah kuma aka dace shi ma wanda aka yi masa yana tsoron Allah, an samu dacewa biyu ko, mutum ya karanta Fatiha, wallahi duk sihirin da yake jikinsa sai ya narke. Fatiha kadai a zo a karanta maka a hannunka, sai a ce shafa jikinka kai da kanka, ko a karanta a shafa maka. Ana fahimta ko? Wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman maganin sihiri, Fatiha.
Wannan gamammiyar addu'a da Annabi alaihi salatu wasalam yake yin ta da safe da yamma, in ka riƙe ta, ba maƙiyin da zai iya karya ka, ba maƙiyin da zai iya karya kan kana wannan addu'a ɗaya da safe ɗaya da yamma. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur aurati wa amin rawati. Allahumma fazni min bayni yadayya.
Daga cikin addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wanda suka ƙunshi alkhairatayyan duniya da lahira, akwai wasu addu'o'i guda huɗu wanda ɗan uwa, ‘yar uwa, kar ka sake su fita daga cikin tsarin jadawalin addu'o'in da kake gudanarwa ko kike gudanarwa a yau da gobe. Kuma wayannan addu'o'i nakan kira su da magani ne a gonan yaro, dan dukkan mu mun iya su, sai dai kawai muna underrating ɗin su ne. Addu'a ta farko, manzon Allah ya koyar da mu wato wata jami'ar addu'a: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wato in ka ɗauki al'amarin ibada da muke yi gabaki ɗaya, muna neman abubuwa guda uku ne: Allah ya ba mu mai kyau a duniya, ya ba mu mai kyau a lahira, ya tsayar da mu da azabar wuta. So wannan addu'an ta ƙunshi wa'annan abubuwan gabaki ɗaya. Addu'a na biyu: Allahumma ahsin akibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah. Ya Ubangiji, ka kyautata ƙarshen al'amura na gabaki ɗaya, domin muna ganin yadda wasu al'amuran su yake kwaɓewa a ƙarshen al'amari. Hakan yana jawo su asarar duniya da lahira, su fada cikin hali mawuyaci a duniya da lahira. To sai ka roki Allah ya gyara maka wato ƙarshen al'amuran ka gabaki ɗaya, kuma ya tsoratar da kai daga wato jin kunyan duniya da kuma azabar lahira, domin in Allah ya baka wannan, ya baka komai. Addu'a ta uku ita ce: Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Kana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa rayuwarka, ya ba wa ruhinka jin tsoronsa, domin attaqawa shine gaya, shine komai. In ka samu takawa, ka samu komai. In ka rasa takawa, ka rasa komai, domin a shine ake samun azaba, ake samun rahamar Ubangiji. In kuma aka rasa shi, ake samun azabar Ubangiji. Kake roƙon Ubangiji kuma ya tsarkake maka wato wannan ruhin naka daga dukkan abin da zai jawo maka fushin Ubangiji, zai jawo maka azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Addu'a ta ƙarshe: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Idan Allah ya baka wannan, to ya baka komai a rayuwar duniya.